إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata na gida dubu a wannan majalisi na Minal Foundation, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa muke haɗuwa kowace Asabar a Ramadan. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Ramadan tana 11 ga wata, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Satin da ya gabata a cikin waɗanda suke tambayoyi a midiya, sai wata ta yi tambaya, don Allah malama ki gaya min menene jazibiya. Sai na ce in na ce zan ce jazibiya a karan kanshi haka a ansa ba za ta gane ba. Sai na ce to tun da haka ne bari mu ɗauki jazibiya a matsayinsa ta topic. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Abin da yasa nake sake maimaita jazibiya, maimaita shi, maimaita shi. Jazibiya wani darasi ne wanda ya ƙunshi ya mace, shine rayuwar ya mace. Idan har bata san shi ba, in har ta zubar da shi, to kamar ta zubar da mutuntakanta, matantakanta, ta zubar da mutuncinta da kimarta. Kuma inda kullum ake ce miki Allah subhanahu wataala ya sanya ki a matsayin yanki na ya mace, ki rufe jikinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace dukkaninta al'aura ne sai fuskanta da tafukan hannayenta. Ba za ki gane ba. Ke kawai kina gani kamar an gaya miki haka don ana nema a takura miki. Yau mun wayi gari, ƴaƴanmu suna nan, za ki gansu da kwalliya, za ki gansu sun fita, ki ga dai kwalliya a ido, amma baya shiga ran wani ɗa namiji. Za ki ga mace an aure ta, tana gidan aurenta, ga ta komi ke kina ganin ta a ido, amma shi wannan magnetic force ɗin na jazibiyar babu shi, babu shi. Wanda zai kai connection tsakanin mace da ɗa namiji babu shi, ta zubar da shi. So akwai mace, akwai muna mata. Mun gane bambancin? Akwai mace, akwai muna mata. So tarin yawa yanayin da muke yi, muke zubarwa, muke takawa, wannan yasa muke shiga cikin matsala. Ƴaƴanmu ƙanana tun daga ƙanƙani, tun daga yarantan nan, wata daga haihuwa kika take mata, kika zubar mata da jazibiyan tara ba da, kuma ki rubuta ki ajiye. Idan ba kin san matakan dawowa da su ba, wallahi ta tafi, ta tafi har abada. Shi yasa wata duk yanda kika yi da aurenta, sai dai ya zauna da ita saboda iyayenta, ko ya zauna da ita saboda kawai yana jin kunyan wani abu da ya tsare masa. Amma idan aka samu ɗan duniya man ya dinga zagin ki ma, irin zagin da mazaje suke wa mata yanzu, su mai da su kaman karnukan na ana zagi, to wallahi akwai matsala. Ai mata mai cikakken jazibiya ta san abin da take yi. Idan ma ka mata masifa, jikinka ma zai dinga bari, saboda bai wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa ya mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin mamakin namiji da aka bashi hankali, aka bashi hankali cikakke, mace da aka bata rabin hankali kuma ta rinjaye shi, ta rinjaye ɗa namijin kuma haka. Wannan baiwa ne irin da Allah subhanahu wataala ya mata. So mace in kika kauce daga yadda Allah subhanahu wataala ya ajiye ki a matsayin ki na ya mace, to tabbas za ki samu matsala, za ki samu matsala. Abubuwa da yawa yana zubar da jazibiyar, yana zubarwa. Ki tashi a matsayin ki na fanko, sai dai a ganki da kwalliyan jambaki da kwalliyan aljanun nan, a ganki da sutura kawai, amma wallahi jazibiya, magnetic force ɗinki ya mutu, ya mutu. The earlier we know that, the better. The earlier we know that, the better. In dai har baki san wannan ba, to tabbas kin kashe kanki, kin kashe kanki. So shine ya kamata mata mu sani, mata mu sani. Cikin abubuwan da za mu duba kafin mu fara, kin gani a matakan riƙe shi jazibiyan, akwai matakan da ake riƙe shi, matakan da za a riƙe shi, da shi zan fara. Shi wannan matakan akwai ƙwayoyin halitta na hormones wanda zan zo in yi maganan su. Hormones ɗin mace ya kamata su zama balance. A asibiti wata rana mun je asibiti, za ka ji ana cewa tana da hormonal imbalance, wato ƙwayoyin halittanta ba su daidaita ba, ƙwayoyin halittanta ba su daidaita ba. In ƙwayoyin halittanki ba su daidaita ba, kina da problem ɗin hormonal imbalance, to tabbas ki rubuta ki ajiye, jazibiyar kina da matsala. Saboda haka dole, dolen dole ki tabbatar da hormones ɗinki a balance. Kuma A abincinmu na yau da kullum, abincinki maganinki, akwai abubuwa da dama da yake balancing hormones ɗin wanda ke ma dole ki sani. Saboda haka hormonal imbalance da farko yana cikin abin da yake lalata ta. In kika zauna da mace da take da kamar POS, da PCOS, sorry, tana da PCOS, in kika zauna da ita za ki ga komai na rayuwar auratayya ita nata baibai ne. Mun gane? Mace da take da high prolactin misali, ita ma haka zaki same ta da wannan bushewan da rashin sanin menene mu'amala da waye, duka zaki gani a auratayya tana da wannan matsalan. Wannan kuma shine, mun gane wannan, abubuwa da dama yana iya kawo su. To matsala ta farko shine dole ki zama, in kina son ki riƙe jazibiyarki, ta farko dole ki zamanto cewa hormones ɗinki a balance. Na biyu, wanda duk yanzu an zubar, na biyu shine a kula da yin lalle. Lalle ya zama rayuwarki. Idan na ce lalle, idan muka ga iyayenmu na da, muna gani kaman wasa, kiran kaman kin waye, sai a zo kawai ki ga wata yarinya tana zizira miki wani abu bakin kirin, hezar hezar. Ba shine lalle ba, ba shine lalle ba, ba shine lalle ba. Na faɗa, na sake faɗa. Iyayenmu da, jariri kaman wannan yaron, idan mace ce za a masa lalle, za a masa lalle. Jaririya za a mata lalle, a sa mata hannu a zunguru, haka ne a sa. Yanzu za a yi lallen, za a sa fetur, za a sa zoɓo, za a sa kananzir, za a sa waye, a kashe lallen. Kalan kawai ake nema, ba shine lalle ba. Shi yasa ba ma kai ko'ina. Ki daure ki gani, ki je ki lalle na gaske a matsayinsa na lalle. Idan kika yi lalle a matsayinsa na lalle, ki kwana 3 ki ga, ki je ki fitsari, ki ga me zai riƙa fita fitsarinki. Muna ganewa? Ki je ki lalle na gaske. Amma kiwiya irin namu na yanzu, kiwiya irin namu na yanzu, lallen ma ba za ki iya yin shi kwana 2, kwana 3 don ya kama jikinki sosai ba, ba za ki ba. Yanzu ne za ki ga mace jiki a bushe, jiki a bushe. Haka ne ko? Jiki a bushe. Za a zo a yi sallah, za a yi biki, za a yi waye, tsabar ragen ba mu san me muke ba, sai dai mu zauna ita zirarawa. Ke kina gani kaman ƙauyanci ne. Wannan lallen yana cikin abin da yake ƙara jazibiyar ki, ya riƙe miki jazibiyar, ya riƙe miki jazibiyar ki, matantakan ki ya zauna, ki ji jikinki da ɗumi, lafiya ƙalau. Mace akwai yanda mace take, in ba kai wannan matakin ba fa, wallahi forget it kawai, ki manta kawai, ki manta. Abin ba kawai a gaye yake, gaye na taimaka masa, amma za ku ji matakin. Sa'annan ana yawaita steaming ɗin jiki da lallen ita karan kanta. Muna ganewa? Steaming ɗin jiki da lallen, a tafasa lalle, ki rufe jikinki, ki siracen lalle, ki riƙa siracen lalle. A nan sai ki zo wata ma bata san ana sirace da lalle ba, da yawa ma wata bata san ana yi ba. Ki tafasa, nemo ganyen lalle, tafasa shi. Ni har yanzu a gidan mahaifina akwai itacen lalle da yawa har yanzu, itacen lalle. Saboda haka in dai a gidanmu ne, mu lalle cirewa kawai muke yi, lalle tushi tushi cirewa muke. Amma wata bata ma san ya ake tushen shuka lallen ba. Wannan yasa sai a je a kawo mana abin da ba shine ba. To ana sirace da lalle. Na abin da ya biyo ba shine ana sit bath da lallen ma, ana sit bath da lallen. Mun gane wannan? Ana sit bath da shi lallen karan kansa. Haka ne? Ilimi jeji ne, ilimi jeji ne. Wannan karatun da ake ba fa karatu ne da ka wanda aka zauna ba. Kin san matsalar da muke da shi yanzu ne a ilimin da ake da shi yanzu, kowa zai ɗauka kawai duk abin da ka gani ka zo kai ka zauna kana yi, an ɗauka kawai da ka kake baka sani ba, an ɗauka kawai da ka kake baka sani ba. Idan aka ce miki misali yanzu, mata mun bambanta, mata mun bambanta. Akwai macen da sirace kawai zai mata a jikinta. Wallahi akwai macen da dole sai an hada da sit bath, domin dole sai jikinta ya ɗau ɗumi. Ba a inserting ɗin komai. Idan mace ta bushe, ko medically ana sa mata KY gel. Haka ne? Ba a sa KY gel idan mace ta fiye bushewa, matar aure? Dalili yasa ake bata, wata ba a bata. Haka ne? Don jikinsu ya bambanta. So wannan ya kamata mu sani, duk abin da mutum ya faɗa ba da ka kake faɗa ba. We have difference medically, and shi wannan traditional medicine we are talking about, we have difference in them. And when we want to talk, ba ana faɗa da kai ba ne don baka san me kake ba when it comes to women. Abin da ya biyo ba shine yara ƙanana ma ana musu lallan ba don ya taimake su. Yanzu idan kuka gani yaranmu yanzu ba mu iya zama ba. Tsarkin yaranmu shekara 3, don ƙiuyenmu yara za mu bar su su je pampers. Haka muke barin yaranmu da pampers. A po Haka zaki bar yarinyan ki ta zauna a ta dawwama. Aljanu sun gama zagaye ta, masifa ya gama binta, kina zaune a wurin ya zama damuwa. Abin da ya biyo baya, yin kwalliya da ado kamar su jigida, bracelets ko jigida. Kalle da kyau, kun gane ko? Jigida na daga cikin abin da yake kyara mace jazibiya. Problem ɗin da aka samu yanzu, matsalar da aka samu yanzu, a yanzu matsalar da aka samu shine mata komai mun mai da shi tsafi, komai mun mai da shi tsafi. Jigida yana daga cikin culture na Hausawa, jigida yana da cikin culture na Fulani. Muna ganewa? Yare daban-daban a arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya, duka suna amfani da jigida, don jigida symbol ne na 'ya mace. In kuka lura da mu yanzu, sai kiga tumbinki ya yawa, sai kiga shape ɗinki ya ɓata. Haka ne ko? Sai kiga shape ɗinki ya ɓata. Wannan jigidan yana shaping miki figure 8 ɗinki ya fito, kar ki zama kamar namiji. Yana cikin abin da yake shaping waist ɗin mace. Jigida yana da cikin abin da ke shaping ɗin waist ɗin mace. Yanzu ba gashi nan an bar mu, kina zuwa kina je ana silicone operation, a je a kwashe kitse a nan a sa nan ba ba yi a. So what are we saying? Me muke faɗa? Mata mu muka bata. Da yau za mu zo ki sa jigidan ordinary, a tambaya an san meye jigidan, ga amfanin jigidan an sani. Kuma jigidan ba sa shi zaki ta kokos kokos maza na jin motsi a jikinki ba, a'a. Sa jigidanki da zai kama waist ɗinki. Yara ƙanana ana sa musu jigida saboda waist ɗinsu ya shaping, shape ɗinsu ya fito na ƴa mace, ba cikinta daban, gefenta daban ba, a'a. Shi yasa ake yi. Yau mun zo mun dawo kina, shi yasa zaki ga wata tsohuwa, in dai Bahaushiya ne ko, sai ki ganta da shekarunta, amma sai ki ganta shape ɗinta lafiyar ta kalau. Za ta haihu, iyayenmu idan aka haihu, yau kina neman girdle, girdle kike nema ki sa suko da faifai, za a levelin cikinki. Yanzu in an ci abinci ma ki zauna ki je gwanda kyau, ba kin kare a titi. Ga mu nan shekara 30 sai kiga kina kukan ciwon kafa. An bar mu da supplements. Kowane supplement ya fito, kina so ki gyara nono, a kina so ki gyara baya, kina so ki gyara ina, kullum a supplement, kullum a supplement. Ba shi ne ba? Kowa an kai kin kyau, supplement kaza ne, a kin kyau, supplement kaza ne, ki sha wannan. You want to maintain wannan beauty, amma kin zubar da shi tun daga yaranta. Muna ganewa? Sannan muka ce kaman yarinya misali, idan tana tafiya yanzu, tana tafiya an ga tana gudu, tsaye da ita zaki, tsaye da ita zaki koya mata mace ba ta tafiya haka. Tun tana nan ki goya mata. Shi wannan tafiyan ya mace da take tafiya matsayinta na ya mace yana ƙara wa jazibiyar lafiya. Tana ji within herself cewa mace ce ba namiji ba ne. Kyar kyar, bazar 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 bazar. A tun tana kankanuwa tana magana barkata, kina controlling ɗinta tana magana. Saboda haka naturally akwai wa'anda idan kika ɗaga ido kika gansu, za ki gansu da jazibiyan da Allah ya halicce su da shi. Tana magana, tabbas kin san mace ce. Mun gane wannan? Mun gane? To things like that. Sa'annan akwai barin tsarki da ruwan sanyi. Idan an ce barin tsarki da ruwan sanyi, muna ganewa? Hanya ce, hanya ce ta mace, hanya ce yadda muka san tafin kafan mace. Kun gana ce mu sa takalmi, mu sa takalmi, a sa takalmi. Duka organs ɗin da kika sani na ɗan adam yana da ƙofa a kafan ɗan adam. Duk organs ɗin da kika sani yana da ƙofa a kafan ɗan adam, a tafin kafan ɗan adam. Shi ɗa namiji shi sunna ne ma ya taka da ƙafa, amma mace ƙafanta is a treasure, ƙafanta is spacious. Muna ganewa? Wannan ƙafan idan kika sake yau kina mu'amala da sanyi anyhow, rami ne a jikinki, zai shige bi ko ina, zai bata ki. Ba ce ruwan zafi ba, ruwan ɗumi, ruwan ɗumi, warm water. Mun gane wannan? Idan shi ne zaki da shi, kuma ki riƙa tsantsamewa. Wuri ne mai duhu, wuri ne mai duhu, yana son pint cotton. Iyaye dole mu san wannan pint cotton. Wannan kuɗin da kike zauna kike duba adashin bokayen nan, zauna ki gyara kanki da yarki, zauna ki gyara kanki da yarki. Ko ba komai, ko mijin bai kula ki ba, bai waye ba, wannan da ikon Allah zaki girma da shekarunki masu lafiya, zai rage miki cututtuka a jiki. Mun gane wannan? Zai rage miki cututtuka da dama a jiki.
Sannan akwai ana ba kun ga nono kindirmo, in dai original ne, in dai original ne, yana da cikin abin da idan kika tafasa shi, in kika tafasa shi, yana cikin abin da ke cike cututtuka cikin mace, yana sa mace ana sitz bath da shi. Eh, kuna kallo na ko? Kuna gani yayi bambara kwai ko? Eh, saboda yana da lactic acid. Eh, mai kyau nono da aka tatsa, tafasa shi ya tafasu, yayi wannan ɗumin, ki yi da shi ki gani. Wannan shi ne madara, ba nono, madara mana. Shi ne wanda aka tatse daga shanu ai ko? Madaran shanu ba? Ai sai an sa mai tsami yake zama nono ai. Sai an sa mai tsami ai ko? Yawwa. To ba shi ba. Madaran nake magana. Madaran. Wannan madaran idan kuka ga al'adar mutane, shi yasa ko yana da kyau mutum idan ya ga abu ya riƙa tambaya. Yanzu iya yi da girman kai da izzan banza ya mana yawa. Me yasa Fulani suke amfani da shi? Ku duba da kyau ku gani. Fulani suna yawo a jeji. Ga sanyi. Haka ne? Nono suke sha lafiya ƙalau. Rigan kirki babu a jikinsu. Saboda madara yana da sirri. Naman shanu shi yake da illa. Madaran shanu shi kuma magani ne. Amma yanzu idan kin san Fulani, sai kin je da kanki, kin je kin tatso tukunna, kin gani me kafin ki san menene. Muna ganewa? Sai kin je kin gani da kanki tukunna kin san menene. Saboda mix ake yi yanzu. Kar ki je ki siya, abin da nake faɗa kullum. Kar ki je ki siya, ki je da kanki, ki je ruga a tatsan miki, ki gani da kanki. Mun gane wannan? Sa'annan sai cin rich food, abinci that contains mineral da vitamin. Irin wannan abincin muna maganan ganye, ana maganan fruits, ana maganan dawa, ana maganan gero. Tafi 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 tafi, muna tafi a hankali hankali, abincin mu duk ya tafi. Mun tashi mun koma taliya. Mun tashi sai indomie. Ai yana son indomie yaron nan, wallahi yana son indomie. Ta dura masa indomie, eh. Wallahi na rasa yanda zan yi da shi, baya cin tuwo. Haka ne, eh, ba cin tuwo. Yaran mu kuma duk abin da suka ce ba sa, eh, sai a danna kuskus, haka ne ko? A danna kuskus, shinkafa a ɗebo wasu kala da baki san su ba, spices ɗin ma ba natural spices ba. Baki ma san spices ɗin ba, not even natural. Ki ɗebo kawai some colors you don't even know them. Ki fixing kowa kawai chef ce, kowa kawai caterer ce, kowa kaza. Eh, duk abin da aka jagwalgwala sai a kawo mana sai mu ci. Gashi nan yana affecting ɗinmu. Ya mana illa. We don't eat rich food. Allah subhanahu wataala da ya halicce mu saboda mahimmancin ganyayyaki, saboda mahimmancin fruit, ba za ki taɓa rayuwa a ce throughout the year kwata-kwata ba a samu wani fruit ba. Ba zai yiwu ba. Idan babu apple akwai lemu. Idan babu lemu akwai ayaba. Idan babu ayaba akwai guava. Idan babu guava akwai grapes. Idan babu kaza akwai kaza. Dole, saboda ya hanyar rayuwa ce. Haka ne? Idan kin je wasu ganyayyen baki san su ba, muna da lettuce. Da mun sani cewa za a yi lettuce da ɗanyen tumatir da albasa, a sa kuli-kuli a ci. Yanzu aka yi sai kice, kai, ban cin wannan local food, so local. Kina yi sai salad da su mayonnaise da su kaza da su kaza, ko ba shine ba? Zogale, in za a yi zogale, yanzu ga zogale sai a ɗeba daga Najeriya a fita da shi Turai. Haka ne ko? Ga zogalen muna gani, mu ba mu san menene ba, ba za mu dafa mu ci ba. Alayyaho haka muka zubar da shi, muka yaɗiya haka muka zubar da shi. Duk ganyayyakin mu haka muka zubar da su, muka bar su, ban ma san amfanin su ba. Ba mu sani ba. Ke da kike aihuwa kina ganin wannan ruhun da ake dukan ki da shi, ai miki wanka da wannan ruhun, ruhun magani ne. Shi ruhun ganyen magani ne. Amma yanzu ai an daina irin wannan, kin daina irin wannan kuma ka kina tafiya langwai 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 ai. Langwai langwai. Eh, ana nan. Sannan yin dukan, ko da babu itacen dukan, za ki iya tsuguna akan su kanumfari, ganyen na'ana, sassaken kuka, su lemon grass da sauransu. Itace daban wanda ake dukan da shi. Wanda ake dukan da shi. Akwai itatuwa wayanda suke gyara mace. Wannan darasi ne na musamman. Su itatuwan su kawai ana gyara mace. Tear ɗin da kike gani idan mace ta aihu a asibiti, idan ba in major tear ne shine matsala. Amma idan minor tear, kuna je asibiti watan sai su ce ki je kawai zai gyaru. Haka ne ko? Sai a ce ki je gida zai haɗe.
Kika zo gida, sassaken kukan nan da kika sani, kuka itacen baobab tree ɗin nan, baobab tree da Turawa yanzu har capsules ɗinsa suka yi, itacen kuka da har capsules ɗinsa aka yi, sassaken itacen kukan nan idan kika yi shi, kika sa garwashi, kika yi shi kwana 3 kina yi, yana yi, zaki ga wanda kanshi yana haɗewa kaman gwam, zai haɗe tsaf, zai haɗe tsaf. Kun kama bagaruwa. Bagaruwa yana yi wa mace illa. Bagaruwa ba shi da cikin itacen ma da ake wa mace amfani da shi, amma mun kama shi. Bagaruwa wani itace ne da yake wa al'auran mace illa, ya busar da ita, ya lalata ta, ya cire sinadaran gabanta, ya wulaƙanta su. Duk wacce ta taba amfani da bagaruwa za ta gaya miki labarin bagaruwa, za ta gaya miki labarin bagaruwa. A cikin wayannan magunguna da ake amfani da su, akwai wanda maza ne ke amfani da su ma ba mata ba. Misali, wani lokacin an taɓa yin wani haukan wani magani na nonon raƙumi da kaza da riɗi. Kun san lokacin da aka yi haukan shi? Maganin maza ne. Duk wacce ta taɓa amfani da shi, ki tambaye ta, za ta yi ni'ima, hai ni'ima, amma an jima idan sai ta nema kanta da ƙyar, za ta bushe, zai da ƙyar za ta samu kanta, da ƙyar take samun kanta. Kuma ki je ki tambaya, ki je ki tambaya, mace tana ta amfani da su. Amma menene? Kaza kawai in kika sako, akwai ran da ake romo yana yi wa mace amfani a jiki, ba sai kin yi wani nasu dabar ba. Romo kawai, shi romo yana mace amfani a jiki. Riɗin nan da muke magana, riɗi da kika sani, idan kika nika shi da nonon raƙumin kika sa kina sha, ko da madaran shanu mai kyau kina sha, ya ishe ki. Ba wani magic ba ne, ba wani waye ba ne. Shi yasa kulli yaumin sai kiga wata tana talla wannan sadidan, sadidan aurenta ya fi 30. Idan sadidan ne, ya bata zauna gidan auren ba? Ke da ke sai da magani, ai ga ba mai kyau ko ki, you're supposed to show good example to people ai, ko ba ka ba ne? Sannan sai mun yi maganan ganyen na'ana, sassaken kuka, su lemon grass da sauransu. Irin wayannan shayin da kuka ga ana yi, shayi ne wanda yake ɗauke sanyi a jikin mutum. To idan sanyi yana fita daga jikinki normally, zai taimake ki. Muna ganewa? Sannan abin da ya kamata mu gane kuma shine lokutan cin abincinmu, da yaushe muke cin abinci. Most of times idan muka zauna a rayuwa ba mu da lokacin cin abinci. Wallahi iyayenmu na da da kakanni har sun fi mu sanin lokacin cin abinci. Mun san sun fi mu sanin lokaci. Su ko ilimin ne Allah bai ba su ba, amma kiyayewa irin nasu yana da yawa. Da safe ba ku karya kumallo ba, ba za ki taɓa kai 9 ko 10 a ce ku karya kumallo ba. Da safe ya ki gani a maman ku na bakin tukunya da su ɗumaman su da su kunun su da waye, su kose, su dankali, su waye, haka ne? Ko baba ya dan fita ƙofar gida a dan siyo breakfast a zo a kawo, za a zo a ci breakfast a wannan lokacin, saboda daga 7 o'clock zuwa 9 o'clock shine lokacin breakfast. Ke ba gashi nan yanzu ba ga irin wawancin ba, muna gani kamar ilimi ne da wayewa. Kin san ni sai 11 ko 12, eh, ko 1 ma, ki duba ki gani. Eh, wai 1 kuma wai kina wani kafafa, wai ke yar boko, kina da first degree, kina wani daddaga wuya, kin tara cuta a jiki. Sai an jima ce ga cututtuka ana gudu da ke, ke ne London, ke ne Egypt, ke ne America, kafa duk ya kumbura, inda jini zai wuce ya lalace, babu komai, ga kika kamanninki. Sai an yi kwana 2 sai mu haɗu a gym, sai a je gym, wai ana taruwa a gym. A gidanki ba za ki yin exercise ba? Ki san wannan ba? Ba za ki ba? Ba za ki ba? Azumi Monday, Alhamis ba za ki koya ki ba? Sallan dare ba za ki koya ki ba? Wallahi duk wacce take sallan dare, bayan ladan da za ki samu, bayan albarkan da yake shiga, exercise a jiki. Kin sani ai ga exercise yanzu kin gani ko? Har Allah Allah nake ni Ramadan ya zo a riƙa haɗuwa a masallaci, ba dan komai, in kika takun kawai da zaki ki je ki sallah, zaki ji jikinki light. Exercise ne mai lafiya wanda yake ba garkuwar jikinki lafiya. To ku duba, ibada ce, ga lada, ga ƙara lafiya a jikinmu kuma. Ai Allah bai ban mu haka ba, Annabi sallallahu alaihi bai ban mu haka ba. Duk abin da aka yi shine likitan likitoci, magani ne a cikin musulunci, ya tanadar mana lafiya. Amma za ki zauna wai ke matan babba, ga AC ya gama karya ƙasusuwanki, kin miƙe jiki, ciki kamar za ki aihu gobe, kin miƙe kafa, an kawo kwai kin rusa, an jejjera abinci, kazan agric, kifin agric, kaza kaza, kin zauna, dan zuba min farfesun can. Ke wai wannan shine babba. Eh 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 eh, Ladi, dan zo mana, zuba min farfesu, kin narka, zuba min kaza. Maganan ta ma ya toshe, cholesterol ya shaƙe ta.
Ya shage ta, ba ta iya magana. Ke kin ɗauka wannan ci gaba ne? Kin ɗauka ci gaba ne? Sallah ki ruku'u mai lafiya, kin fara neman kujera zaki zauna. Baki kai ko ina ba. Wallahi baki kai ko ina ba. An je masallaci ana sallah raka'a da kin zauna kina Jiya ina jin wata tace, "Wayyo Allah." A masallaci Allah zan tashi za ka yi wai wayyo Allah, jiki babu motsawa. Wannan ba tashin hankali ba? Yaya jazibiyan ki zai zama? An zo, miji ya zo, cikin ki kaman arusa, kaman arusa. Ke ba ciki ba, ke ba waye ba, kina tafiya nan da nan kina dosa nishi, nishi kike, ha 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 ha. Ke ba giwa ba, ba doki ba, my dear. Kai doki gwara doki ai doki is a smart animal. Ai doki na ba doki ba dai, ba doki ba, sai dai giwan kam ga nauyi ga tafiya hankali. Muna ganewa? Sannan akwai steaming ɗin jiki da hulba da man lalle, shi ma yana yi. Mun gane? Ki samu man lalle. Yanzu na koya muku, yanzu misali a cikin ku anan, kun ga wani abin da nake faɗa? Yanzu ba mun yi aikin azumi ba, wasu sun yi aiki da hayaki. Ki je ki wannan abin, ki ga pulses ɗinki za su buɗu. Hulba, in kika samu man lalle kika shafa a jikinki, aka samu hulba kika tafasa, ki steaming da shi, ki steaming da shi. Mun gane wannan? Ke karan kanki zaki ji hanyoyin jininki ya buɗu, jiki ya buɗu, yayi waye. Mun gane wannan? Iyayenmu da me yasa idan yanzu yaro yana mura ko me, sai a ce ayi steaming. Steaming hanya ne na buɗe abubuwa da yawa a jiki. Zazzaɓi muna gani ai ana yi da su neem, su ganyen gwanda, su ganyen gwaiva, kaza kaza, saboda kunan da nan ya buɗu. Na tuna wata rana, ni na ga muku haila na yadda yake. Wata rana taɓa yin ciki ban sani ba. To idan na zazzaɓi yawanci irin maganin da nake yi kenan. Wata sister na ta zo ta ce, "Ina ganin fa ciki ne fa." Na ce mata ba wani ciki. In je in nema me sunan shi, in sa gwanda, in sa kaza. Na ta ce kashe musu rani a ciki. Ta kashe musu. Kai, na ga ba sarki sai Allah, na je asibiti. Daga na zo na yayi yaro. Eh, to ya ki ci, ya ki gaba ya ki baya, ciwo kam ya ki gaba ya ki baya. Mun gane wannan? Sannan sai ana dorot ɗin da itacen magarya. Mun gane itacen magaryan da kuka gani a cikin abin da yake gyara jazibiya, shi ma ana wannan dorot ɗin da shi, a yi a tsugunna a kai, yana cire dotti, yana cire cututtuka. Itacen magarya, kun gane? Kuma yawanci idan kina da wasu burtsatsai a jiki ma da baki gane ba, kina yawan amfani da shi, yana taimaka maka sosai. Mun gane? Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da ake karya asiri da ganyen magarya ko? To ganyen magarya na cikin abin da yake, mun gana wanke gawa da shi. Haka ne ko? Ana preserving ɗin gawa da shi. Ganyen magarya yana da magunguna da yawa. Ganyen magarya na cikin ɗaya daga cikin maganin jeji. Ganyen magarya ba? Wayannan doctors ne ma suka confirming yanzu, medically ne ma. Ganyen magarya na cikin abin da yake taimakawa ciwon jeji sosai. So magani ne sosai. Mun gane wannan? Magani ne sosai magarya. Sannan yawaita amfani da kanumfari, ba ma amma ba inda ake amfani da kanumfari yanzu ba. A'a, yanda zaki dan ci kaɗan. Mun gane wannan? Yanda akwai yanda ake yin sa, misali idan kika ci dabino, yanzu akwai dabino sosai ko? Saboda ana buɗe baki da dabino, ki tara ƙwallayen kawai ki ajiye. Idan kika tara ƙwallayen kika ajiye, kika ajiye ƙwallayen, sai ki ɗauki ƙwallo guda ɗaya, kin gane? Ki sa shi a garwashin wuta, ki sa kanumfari, ki dinga tsuguno da shi. Ƙwallon dabino, ƙwallon dabino, ƙwallon dabino. Mun gane wannan? Yawwa. Sannan sai akwai nuna kamar kun gani ko a art of abin da zai taimake ki a jazibiya. Cikin abin da ya zubar mana da jazibiya yanzu ko rashin time da maza ba sa ba wa mata. Wannan lokacin ita mace yana daga cikin abin da yake tabbatar da ita mace a bata wannan lokacin da za ta yi hidima wa namiji. Misali, idan kuka lura iyayenmu na da, idan kuka lura da su, za ta zauna hidima mijinta, mijinta zai dawo gida, ku gansu fa, su soyayyansu ba irin na zamani na I love you nan ba, ba ina rashin kunya irin na yanzu da ake yi ba, amma kuma sun zauna lafiya. Za ta zo ta zauna, zai ci abinci, ta san lokacin da zai dawo, baba kan ta san lokacin da zai dawo. Za ta yi wanka, za ta yi kwalliya, tana zaune a ƙasa, yana zaune a kujera, ko yana zaune a ƙasa ga tabarma zai ci abinci, tana ba shi ruwan wanke hannu yana wankewa.
Tana ba shi handkerchief yana gogewa, tana zuba mishi abinci, tana zaune a wurin, ba za ta tashi ba sai ya gama cin abinci, ya ɗauka komi ta tanada. Lokacin har tsiya ake miki idan kin kawo abinci, ba za ta kawo ruwa ba, ba za ta kawo kaza ba. Butan da baba zai yi alwala, butansa daban, yana nan, butan karfen na yayi kyalli shol shol shol. Ke kawai kina ganin shi zai no go area. Waye isa ya taba? Ana taba? Oh, sai an gaya miki butan baba ne. Na faɗa na saki, baba na yana da irin buzu ɗin nan, zai sa tabarman sa ya sa buzu a inda yake sallah, baya kan wurin, amma kika zo wucewa sai kin cire takalmi. Baya wurin fa, baya wurin, tsabaragen respect. Ba sai ki yanzu a zo sai ta ce ma bata ga baban ba. Kawa ta zo ta wuce sharara sharara shar, ga baban mu ba, sai an ce miki ga baban ba, ta san ta ga babba ma ta gaishe shi ba, sai an ce baban mu ne ki gaishe shi, kafin ta koma ta ce sanni baba, ta saki ba gaisuwan ma bata iya ba. Mun gane wannan? To yanzu gashi mun zo duniyan da ina ka fito nema, ina zaka je nema. Ba shi da nutsuwa a gidansa ma, balle ya zo a zauna. A'a, ke 247 yanzu kina waya, 247 yana waya. To wannan yana cikin abin da yake affected din jazibiyan ya mace. Shi yasa kullum sai ku ga mata na kuka. Mun gane wannan? Ita mace a inda take karewa kenan. Shi yasa zaki je ki ga dan batan basiran sai ta je ta yi asiri kawai a kama mata shi ta zauna, ya zauna. So take kawai once in a while, ko ba komi, a ce yana cin abinci a gida. Mun gane wannan? Ya zo gida ya zauna, a ce ya ci abinci a gida, ta gan shi. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa bayan isha'i ya kamata mazaje suna gida. Bayan isha'i is a good time. To ba a baki ba ma balle kin displaying. Ya baku kanta kafura a gida, shi kuma ya tafi can yana cin suya bakin titi. Haka ne ko? Kin yi magana ya ce ya yana comparing ɗinki da budurwa a waje. Ya comparing ɗinki da budurwa a waje. So ina zaki samu time ɗinki displaying? Ko da baka da ko sisi. Shi soyayya ai da abin da ka samu, in masara ne, in akwai mutunci, wallahi za a zauna lafiya. Ba wata ba ga mutane muna ganin su ba, za ta je London, ta je America, ta je, amma wuya kamar lema. Ko ba ka ba ne? Wuyanta kamar lema, tana zaune, ga kuɗin, ga motoci, amma bakin ciki kamar za ta mutu. Ta ɗaga ido ta ga wata talaka, mijinta na ji da ita, ya zo da keken shiriri, ta ɗan karɓa itace, yana kuma suna nan suna cin tuwon su da miyan kuka, amma lafiyar su kalau. Bulbul lafiya. Sai ki neme ta ciwo wannan ba za ki ga tayi ba. Mun gane wannan? Sannan sai barin gajiyar da jiki, barin gajiyar da jiki, jiki ya zamanto a gajiye kullum, baki da lokacin bacci, baki da lokacin hutawa, babu kawai. Sana'a goma wai maganin zaman banza, sana'a goma maganin kisa dai, ko sana'a goma ƙanin mutuwa. Shi kenan kuɗin kin tara shi bai ishe ki kuɗin magani ba, kuɗin ma bai ishe ki kuɗin magani ba. Kina zaune ga uban wahala, kowane business kin ga hassada, kowane business kina ciki. Wannan kawai Allah ya sanya mata albarka a kosai, kin nemi rumfa kin kafa, kin fara kosai. Can wata nebo ta zo ta fara masa, kin koma masa. Wannan online Allah ya buɗa mata ana siyan zanuwa, kin koma zanuwa kuma da bashi. Haka ne? Kin tashi fifi, an ce an samu wani online business, baki san halaccin shi ba, baki san haramcin shi ba, baki san ya ake koyar kasuwanci ba, kin fada. Can ƙungiya ana ba da bashi, kin karɓa. A an zo nan ba ana siyasa, shugaban matan siyasa na gida dubu, kin afka. An yi nan, kin afka. Ke ba za ki gode wa Allah ba? Kowa da abin da ya karɓe shi. Wallahi wata idan ta yi kiwon kaji da albarka a ciki, ina faɗa kullum, Allah ya jikanta da rahama. Na san wata baba da muka yi aikin majina na farko da ita, tana sai da masa, da masa ɗanta ya tafi Indiya karatu, da masa ta je maka so faɗa ki sake, wallahi masa a nan garin ta rasu. Masa ta aurar da 'ya'yanta, masa 'ya'yanta suka yi makaranta, masa 'ya'yanta suka yi komai. Da masa so biyu tana zuwa maka da kuɗin masa. Ƴaƴanta maza ne, da yake Allah ya sawa masan albarka. Ƴan gayu da matansu wallahi za su zo suna soya masa. Har gari ake kai su in za a je a yi coaching mutane, za a yi masa, za a ɗauke su haya su je su zauna su koyar da masa su dawo. Eh, su koyar da masa su dawo. Banda Najeriya ba, ni a Najeriya ne nake gani, saboda mun saba da ƴan daudu. Amma duk wayannan garuruwa ƙasan wajen nan, in kika je, yawanci maza ne suke sayar da abinci. Maza ne suke sayar da abinci ai. Amma mu tsabarage rashin kunya, sai ki ga Alhaji Musa ka zo ne, ina ita uwar shugaban tana kawai a mai da daban wurin karuwai. Ba ka ake yi ba? Ki zauna duk a taru, duk wata yarinya mai rashin kunya tana wurin sayar da abinci, saboda kowa na zuwa anyhow.
Sai kiga an zo an zauna, wannan ta shiga ta fita, wannan ta shiga ta fita, wannan ta shiga ta fita, wannan ma ya shiga ya fita. Ya zo da daddare ga sai da abinci, an jima ya appointment da ku. Ba shine ba? Eh, wannan shine. Ke in kika je Saudiya, kin gani mata ne ke sai da abinci? Mata ne? Mu yi magana mana na Allah. Ha, saboda Allah, saboda Allah. Amma dai yaushe zaki in kika ga chefs na gaske, mata masu ilimi da suka kika gansu chefs na gaske, kin san ba 'yan iska ba ne wallahi. Ke kin san ba 'yan iska ba ne, kina ganin su kin san da ilimi suke yi, da natsuwa da tattara kai. Me yasa kullum sai mun zuba da mutuncin mu? Me yasa? Sannan a sami ganyen tumfafiya kaman guda 10. Na daɗe ina gaya muku wannan na ganyen tumfafiya ko na yi na ganyen tumfafiya da man kaɗanya da garwashin wuta. Na ce kowane wata idan kin gama haila ki yi, idan yarinyan ki ta kusa aure a mata kaman so 3 a wata, kafin ta a mata kaman so 9 zuwa 10 in za ta yi. Ana yi da man kaɗanya da garwashin wuta da shi tumfafiyan. Na koya wannan, ai kun san wannan. Sannan sai a na a ba sabbi ba ne. Yadda ake yi da shi ba, ana samun ganyen tumfafiya kaman 7 zuwa 10. In ƙanana ne ki samu 10, in manya ne, manya falfalfal ɗin nan, ki samu kaman 7. Ga man kaɗanyan ki mai kyau, ga garwashin wutanki, kin gama haila. Kin riga kin ciccire dottin gabanki, kin sa miski ta gaba gaba, kun gani saboda muhimmancin miski. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta gama haila tana ta kaba, tana iya amfani da miski. Kun san yana da ƙanshi ko? Saboda guraben jini ana amfani da shi ko kina ta kaba. Shi ba matsala ba ne, ko kina ta kaba ana amfani da shi. Mun gane wannan? Now, idan kika zo bayan kin gama kin yi wanka kin waye, sai ki ɗauko garwashin wutanki a kasko, sai ki ɗauko man kaɗanyanki, sai ki zo shi tumfafiyan, sai ki sa shi haka misali a garwashi. Ba yana yi ɗumi ba, kin tsugunna ke kuma. Yayi ɗumi, yayi ɗumi, sai ki ɗebi man kaɗanya, sai ki shafa a gaban tumfafiyan, ba a bayan tumfafiyan ba. A gaban tumfafiyan. Ana sa shi akan wuta saboda duk wani ƙwayan cuta da yake kan shi zai mutu saboda zafin garwashi. Muna ganewa? Kina shafa shi ya ɗau, kina shafa shi da sauri, zaki ga ya narke. Sai ki manna ta gabanki inda ƙasan ki yake kike haila da inda ramin ki yake, sai ki manna shi kawai. A kai ake mannawa, ba sawa a ciki ake ba, a'a, mannawa ake. Eh, ɗumin kawai ake so ya penetrating. Mun gane wannan? Ba a sa a cikin al'aura, manna shi kawai ake yi, to ɗumin zai tafi. Idan kika manna shi, sai ki danna shi da cinyoyinki guda biyu, kina tsugunne, sai ki danna shi da cinyoyi guda biyu, sai ki sake ɗaukan ɗaya kina gasa shi kuma. Wannan idan yayi sanyi, sai ki yadda shi, ki shafa ma wannan man kaɗanya, ki manna, ki je ki gwada ki gani. Ni dai na san mutanen da suka min albarka akan wannan abun ya fa ƙirga. Bai fi miki bin bokaye ba? Bai fi miki ba? A cikin yawon biye-biyen bokaye nan, wallahi bari dan breaking a nan, ku kula da ƙawaye. Ku kula da ƙabarin ba ku wani labari da ya ɗaga min hankali. Ku kula da ƙawaye. Wallahi duk maganan bokayen da ake kina gani kaman wasa ne. Akwai wani malami a Maiduguri yayi wani wa'azi. Da wa'azin nan ya ɗaga min hankali. Har yau na tuna wannan abu sai in ji wani iri. In ce mata har mun maza mun zama haka, har mun kai haka. Wannan lalacewa har mun kai haka. Matan nan tana zaune, su kamar yanzu misali a ce ni da malama, malama classmate ina ne, kowa da rabon shi a rayuwa. Malama ta yi kuɗi ta tafi, ni ina ɗan soya ƙosai na, whatever dai halal ɗina nake nema. Malama ta zo wucewa ta yi parking, sai ta ce kamar wacce. A'a, na tashi daga ɗan tuban ƙosai na, muka zo muka rungumi juna, aka yi malama ke ne haka, mota kenan, su malama sun haɗu, kaza kaza. Ta ce kai wahalar nan yayi yawa, amma idan kin yadda zan taimake ki. Ta ce ah, wa yake son wahala, wa yake son wahala? Ta ce wallahi kin yadda zan taimake ki. Ta ce to shikenan. Ta ɗauke ta ta kai ta gurin wani malami. Malami ya je zauna, ko me zaki? Ta ce za ta yi. Ko me zaki? Za ku samu da yayi, sai ɗauko wani kare, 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 kare ya ɗauka sai ya bata. Sai ce idan ta je ta riƙa saduwa da karen. Saduwa da kare, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta riƙa saduwa da kare. Ta ajiye, in ta yi saduwa da karen sai ta ji sha'awa. Idan ta ji sha'awa, duk titi da ta fita ta tsaya, wanda duk ya ɗauke ta yi abu da ita, daga miliyan 5, miliyan 6, miliyan 10 haka ake bata kuɗi.
Kafin ki ankara ta yi kuɗi, ita ne da asset, ita ne da wai kuɗi sosai na gani na faɗa. Kuɗi sosai. Da ta yi kuɗi, ta yi kuɗi, sai ta je ta nema ta kashe kare. Ta kashe kare, da ta kashe kare, arziki yau gida ya ƙone, gobe an yi kaza, haka kuɗin na ya ƙare tas. Kuɗi ya ƙare, ta nema boka sama da ƙasa, boka babu. Ƙawa ta neme ta sama da ƙasa, babu. Shine ta zo wurin malamin kenan da ya bada wannan labarin, ta zo wurinsa dan Allah a roƙa mata Allah, Allah ya fi. Sai ce yanzu ma da kika zo kin ci ubanki ne. E, ta ci ubanta ne. Idan da ta same su, ai ba tuba za ta yi ba, komawa za ta yi. To dan Allah, kare dai abin kyama, kare dai abin kyama, wanda mala'iku ma ba sa zuwa gidan masu kare in ba dai dan gadi ba. A ce wai shi ne yake mu'amalar lalata, dabba, ƙazamin dabba irin wannan, ki je saboda abin duniya. Mata wallahi mu ji tsoron Allah. Dabba kare, kare, ki mu'amala da kare don san abin duniya. Wallahi ki ai sai ki ɗauka ƙarya ne. Sai kin san haka muke yi. Kin sani ne, sai a ce sai ta fara wani labarai na ƙarya, saboda kin san mutanen da they are not exposed, ba fita suke yi ba, ba su san komai ba, su suna zaune a wuri dai a ƙauye suna zaune, they don't know anything, ba su san komai ba, sai su ɗauka ƙarya kake faɗa. A haka da kyau ma sosai sosai. Wannan ba ni na faɗa ba ma, malami ne a Maiduguri ya faɗa. Matar kuma wurinsa ta je. Yanzu last ba kuna na gaya muku na kare masu amai ba? Ban gaya muku ba? Ko ban gaya muku ba a nan, ku ban gaya muku a wannan majalisin ba? Na je wata, na taɓa zuwa, na je Abuja. Na je na yi wani waliman suna. Bayan na gama irin wannan gaban, sai muka yi magana. Ni na zauna a Plateau State, akwai wani yare a Plateau State. Muna ganewa? Su tsafi su, akwai inda suke tsafin su. Za su ɗauki magani sai a sa wa kare a cikin abinci. Ku duba ku ga abin da mata suke yi. Sai a ɗeba, in aka ɗauki abincin, maganin aka sa a cikin abincin, sai a ba karen ya ci. Idan karen ya ci, zuwa minti 10, 15, kare zai amai. Sai a tara aman, a sa kwantena, karen ya yi amai a tara. Wannan aman za a je a baza shi ya bushe. Sai ya bushe tukunna, sai a kashe karen, sai a cire zuciyan karen, sai a haɗa da wannan aman, sai a yi magani, sai a sa wa namiji a cikin abinci ya ci. Muna ganewa? Sai ya ci abinci, eh, sai ya ci abinci. Idan ya ci abinci, aka dinga bikin zugulun zugulun. Bayan na gama wa'azi, abin da zai ba ku mamaki, kuna gani kaman wasa. Na je zan yi alwalan magariba. Sai wata mata jikinta na bari, idanta ya ɗau ja. Sai ta ce min, dan girman Allah ina roƙon ki, dan Allah na roƙe ki, dan girman Allah na roƙe ki, tsaya mu yi magana. Na ce mata ki bari na dan yi alwala ne zan yi magariba. Ta ce gani nake kafin ki idar da alwalan zan mutu. Ki rufa min asiri, don Allah na roƙe ki. Sai na ce mata wallahi ki bar, tunda na fara alwala bari in sallah tukunna. Na ce wallahi bara sai sallan ta gagara. Ta samu nutsuwan da za ta yi sallah magariba, wallahi ta gagara. Bayan na idar da sallah tana kuka, ta ce wannan asirin da kika faɗa, ta ce mun kin ga wannan matan da take tsaye, abin wuyanta, suna dangantaka da ita, kin gane, suna dangantaka da ita, wanta mijin matan ne. Ta ce abun wuyan nan da kike gani nawa irinsa, na sai da na miliyan 20 da wani abu za mu wannan asirin. Ta ce yanda kika faɗan nan kamar daɗi kike yi. Shine ta rikice. Na zaunar da ita, na kaimin ɗinta. Abun wuya na waye? Ta ce nata ne. Labarin da nake muku yanzu mijin ma ya mutu, ya rasu. Muna ganewa? Na zaunar da ita, na mata magana. Na nitsar da ita, na mata magana. Sai na ce mata to yanzu abin da nake so da ke abu guda ɗaya ne. Abin da nake so da ke abu guda ɗaya ne. Ki ɗauka kawai abun wuyanki ya ɓata. Ki ɗauka gwal ɗin kawai ya ɓata. Ki ɗauka ya ɓata. Because in kika koma kika ce za ki fasa, sai a miki wani abu ma. Haka ne ko? Kuɗi dai sun riga kin basu. Baki je ba, ki rabu da su. Ki rabu da su. Wallahi billahi abin da zai baku tsoro, wanda za ta yi asirin tana garin nan. Wallahi billahi tana nan garin Bauchi. Tana garin nan. Kun ga inda muka zama? Kun ga inda muka zama? Idan aka fara gaya miki irin wa'annan, aka fara gaya miki irin wannan, wani kuɗin na rantse miki da Allah kyauta aka baki ba za ki karɓa ba. Ki dogara da Allah da abin da Allah ya baki, rufa kanki asiri. Mun gane wannan? Sannan mutum ya zamanto Yana ta'ammuli da karatun Alkur'ani, azkaran nan. Allah ya ce ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ba da ambaton Allah zukata suke samun nutsuwa ba? Sannan sai an a samu kaman ana cin kaman once in a while a samu kaman su avocado. Avocado shine pear. Pear yana taimakawa ya mace, su wake, barin amfani da kaman chemical a jiki, kaman mayuka na bleaching. Muna ganewa? So tarin yawa akwai abubuwan da ake faɗa. Mai dai, abin da kuke jira shine sai a ce mai in ba na gyaran jiki ne, lafiya lau ya mace za ta iya gyara jikinta. Chemical, idan mai yana da chemical, bleaching chemical a ciki, kina shafa a jiki, kina ci abin da yake wa illa a cikin jikinki, yana destroying ɗinki. Of course fata zai kyau, amma mai wani irin mai? Mai wani irin mai? Abin tambayan kenan. Mai wani irin mai? Yanzu a matsayin ki kin san cewa akwai inda ake da tumatir. Shi yasa kullum muke zama a koya miki. A tumatir kika yi grating tumatir, ki sa kurkum a cikin tumatir, ki sa lalle, ki je ki scrubbing da sallan nan ki gani. Jiki zai clearing, zai kyau, fatar ki ta yi kyau. Sabulun wanka akwai yanda ake da shi. Ki yi abinki da abubuwan da kika saba kina ci na yau da kullum. Gyara jikinki. Ganyen magarya na sabulu da shi yayi jikinki ya zama mai kyau. Duk ana yi. Mun gane wannan? Muna da minti nawa? Eh? Wayannan su ne matakan riƙe jazibiya. Menene hormones? Shi jazibiyan ita menene? Rabe-raben jazibiyar. Hormones wasu natural substances ne da jiki yake producing. Suna daga cikin abin da suke kai aika tsakanin cells da organs da yake affecting jikin ɗan adam wajen functions. Kowa namiji ko na mace suna da wannan hormones ɗin. Suna nan, halitta ne na musamman. They are special in nature. Halitta ne na musamman. Muna da hormones guda biyu wanda ya fi rinjaye a jikin 'ya'ya mata, shine estrogens da progesterones. Duk da dai mata muna da testosterones. Shi kuma testosterone hormones ne na maza, amma mace tana da shi ɗan kaɗan, in ya yawa shine take abu kamar namiji, gashi ya fito mana inda yake fito nan. Kuna ganin namu? To muna da testosterone da yawa kenan. Muna ganewa? Su mata su ma suna da wannan amount ɗin dan daidai. Allah ya halicci maza daban, ya halicci mata daban. Haka ne? Hormones ɗin ya mace fitinannu ne. Tana ƙarama, tun tana ƙarama, shi yasa yarinya idan ta yi fitsari, kuna gani ko halittar da Allah ya mata, jaririya yau tana faɗuwa. Idan ta yi fitsari wanke suturan ake yi, wanke abin kwanciyarta ake yi, amma namiji sai a yayyafa ruwa sai ya fara cin abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma mace ba mata, saboda ita hormones ɗinsa masu ƙarfin gaske ne. Masu ƙarfin gaske ne. Yayyafa ruwa baya ɗauke wannan najasan fitsarin ƴa mace, ba zai ɗauke ba, saboda macen mace ce. Kin ga wannan da jazibiyar ta lafiya kenan. Sannan ita wannan macen a estrogen ɗin shine major hormones ɗin jikin ƴa mace, yana shi yake taimakawa wajen haila, wajen taimako wajen fatan ki yayi kyau. Sannan shi yake sa mace ta yi kyau, yana sa yarinya kuma ta zama mace, yana sa nonon ta ya fito. Sannan idan kuma aka samu wannan estrogen sun yi ƙasa, akwai abubuwan da yake causing. Yana iya in ana mu'amala za ta ga jin zafi, ai al'auranta a bushe, periods ɗinta, hailanta a samu matsala a ciki, yana tafiya dawo. Sannan za ki ga yarinya ne ƙarama, shekaru bai kai ko ina ba, nononta yayi laushi. Muna gane? Eh, sai laushi. Akwai matsala a hormones ɗinta kenan. Maimakon ya tsaya da kyau a jikinta, ya zama to yana da ƙarfi a shekarunta, sai ki ga ya ɓaɓal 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 ya lalace. Sannan yawan ciwon kai. Yawan ciwon kai shi ma signs ne na hormonal imbalance misali. Mun gane wannan estrogens kenan a gurguje. Sannan progesterones ɗin yana ovaries ɗin mace, watan kamar mu ce ovaries produce the progesterones after ovulation. Su ovaries ɗin su suke producing ɗin progesterones bayan ovulation. Ovaries su suke producing ɗin progesterones bayan ovulation. Su progesterones ɗin nan su suke supporting ɗin ciki. Progesterones su suke supporting ɗin ciki, suke preparing in lining the uterus for fertilized eggs. Wannan ko? To, kuna san ba abin da kuke so ku ji ba kenan. To, ana kira ba dai yau ba ne wa'azin dai malamai. Kai ku tsaya, ana wani kira na wani masallaci, kada yau ne wa'azin su.
Testosterone kuma, small amount ɗin testosterone came from the adrenal glands, the ovaries ko. Wannan shi yake taimakawa wajen mu'amala na auratayya. Sannan shi ma na regulating ɗin cycle, watan na haila. Ƙashin mutum, muscles da strength, wadda ƙarfi kenan, watan da ƙarfi ko. Now idan yau yayi yawa, yana sa kuma mace estrogens ɗinta da progesterone ɗinta su causing a mace ta riƙa yin kamar namiji, watan testosterone da na gaya muku kenan. In mace tana da shi da yawa, shi ma hormonal imbalance ne. Sai ki ganta ita take da gemu ɗin, ki ganta tana kamar namiji. So normally abin da ake mata shine abinci yana control ne, sai a dawo da ita abincin da zai ɗago estrogens ɗinta. Muna ganewa? Maimakon a batta in kika ta fiye cin tuwo kullum, carbohydrate kaza kaza, su maza su suke bukatan wannan, yau da gobe da gobe sai kiga tana fitan layi. Mun gane wannan? To abubuwan da suke lalata hormones ɗin ya mace ɗin, akwai abubuwa kamar tafiya babu takalmi. Muna ganewa? Ɗaya, rashin kwalliyar mace tana zama kamar namiji ba kwalliya. Idan ya kuka lura, su 'yan kudu, saboda kar su ciyar da wannan hormones ɗin, abin da suke sai su yi wa yarinya aski. Mun gane ai? Sai ku ga ba ko kwalli ba a sawa. Idan yarinya tafiya kwalliya tana karama, ana yawa sa mata jambaki, a mata kaza, a mata kaza, sai kiga kawai tana girma, kwakwalwanta na kai ta wani guri. Ki ma yarinya shekara 2, ki mata kwalliya ki gani, in ta je wurin madubi ba wanda zai gaya mata, ki tana taka ita kaɗai, ba wanda ya koya mata. Su ne hormones ɗin ne suke yin haka. Sannan zama a cikin maza, numfashinsu yana yawan dawowa kanki, ba ki da aiki sai zama a cikin maza, yana bata su. Muna ga shi yasa ake son idan mace dalili ya sa kina yawan zama a cikin maza, misali ko course a university ko aiki office ko wani abu yasa dalili ya saka ki dinga wannan siracen da na faɗa ɗin nan na hulba, ki yawaita siracen hulba. Muna ganewa? Sa zama a kujerar da namiji, yanzu idan ni na zauna a nan gurin, ku ga baiwa irin na aure, mijina ne kawai zai iya zauna a nan, in ya zo ya tashi na zauna ba matsala. Amma idan wani miji ya zauna a nan, kujeran bai sha iska ba, kika zauna a kai, zai iya ɓata ki. Eh, so ku koya wa yaranku. Sannan rage cin junk food, jagwalgwalan abinci da ake cin yanzu na wanda na yi magana ɗazun, barin amfani da chemicals a jiki, because kamar 60% ana yana sa jiki hormones ɗin ya lalace. Sannan stress management, mun yi magana ɗazun shi ma, yadda za ki dinga controlling, kina samun hutu. Sannan akwai rashin bacci da wuri. Mu koya bacci da wuri, it is very important. Allah ya wa iyayenmu albarka. Da mun sani in za a yi network news, a fara girin girin girin, za a yi network news, sai Frank Olize ya ce, "It is 9 o'clock, where are your kids?" In ji Frank Olize ba ake fa, "It is 9 o'clock, where are your kids?" Lokacin ƙarfe 9 aka sa ana zuwa bacci. Yara kiran ƙarfe 9n nan ai compulsory ne, sai a tafi a kwanta kuma. Haka ne ko? Sannan sai yawancin too much carbohydrate na sa testosterone din, watan hormones din maza ya shiga ya dawwama jikin mace, ya yawa a jikin mace. Zama a waje mai sanyi ko jinginuwa a bango mai sanyi shi ma na bata su. Shan ruwan sanyi barkate yana bata su. Infection yana bata su. Bacin rai yana bata su. Eh, yawan bacin rai yau, eh, yana bata su. In kika lura, ke ki lura mana, idan mace tana ba mun yi magana ɗazun ba, idan tana zaune a gidanta lafiya galau, sai ki ganta da walwala kawai, cututtuka da yawa baya kama ta. Amma yau ranki a ɓaci, gobe ranki a ɓaci, ki lura kawai kina samun matsala da miji, sai ki ga dan ubanki ci, zan ci ubanki rip dan kaza, eh, duk sai a zazzage ki, yana tsaya wurin, sai a ce da wa ake? Da shi ake yi ai, da shi ake yi ai, ai shine uban ai. Amma ban da rashin kunya, ki kalle to dama baya kawo cefa ne, kullum sai kin je kin nemo, ke ne gidan haya, ke ne kuɗin makaranta, za ci uban. Muna ganewa? To abubuwan da suke dawo da matattun hormones ɗin, a ringa yin lalle wannan mun yi wannan na hormones ɗin ma da wancan duk za su taimaka ko. So mun riga mun yi. Sannan akwai abubuwan da za a yi don kula da wannan hormones ɗin. So su ne cin lafiyayyen abinci, kiyaye. To yanzu kun gani da jazibiyan da hormones ɗin kuma suna tafiya daidai daidai ko? Aha. Sannan bari mu gani wanne ne zan muku. Jazibiya. Jazibiya fisga ne daga mace zuwa ga ɗa namiji. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya halicci kowane ɗan adam da hormones, to shi jazibiya ana samun sa ne daga haihuwa da kuma yin aiki da kula da kai da a same shi. Muna ganewa? Yadda hormones yake, haka ake haifar mace da jazibiya. Mun gane? Daga lokacin da mace ta fara alamun balaga, a lokacin jazibiyanta ya fara aiki. Tana fara balaga, to jazibiyan sun fara aiki. Mun gane wannan? Idan hormones ɗinta suka fara attracting ɗin ɗa namiji, to an fara samun jazibiya. Shi jazibiya kamar kuran ƙarfe ne, Daga jikin ya mace da yake fisga zuwa namiji zuwa gare ta. Duk wani halitta da Allah ya mata da shi za ta iya zama fitina wa namiji idan dai tana da jazibiya. Jazibiya nan kin gani, shi yasa tana balaga sai a ce a rufe ko'ina. Kun gane? Tana balaga sai a ce a rufe ko'ina. Wuyanta problem, gabanta problem, bayanta problem, wata hannunta kawai ta fita problem. So shi yasa dole ki rufe jiki. Ke ku da kika bar yaranki, wannan yarinyar da kike bar yau iska na shiga, gobe na shiga, tun ana ganin ta yana fisga, yana fita, yana fita kaza, za a ganta da yawa sai ta zauna ba mai kula ta saboda babu shi. Baya nan, babu shi. Mun gane? Sai rabe-raben jazibiyan. Jazibiya ya rabu kashi uku. Akwai na farko shine wanda aka haifa mace da shi, watan na idanta, na lips ɗinta, na skin ɗinta, da magananta da sauransu. Wannan haife ta da shi, yadda take magana, yadda ƙwayan idanta yake, yadda fatanta yake a halitta. Zaki ga wata yarinya ne kankanuwa amma kin ganta komin ta lafiya. Ko wata zaki ga jaririya ne haifo ta, fatanta kamar na bayan kada. Eh, saboda jikin uwar akwai matsala. Sannan na biyu, wannan jazibiya na farko shine wanda aka haifa mace da shi. Ko na ba da example shine su ido, su fata, su magananki wanda aka haife ki da shi. Na biyu kuma shine wanda za ta yi aiki ta same shi a lokacin da ta girma. Kuna ji na? ‘Yan mata na nan, na iyaye na nan. To akwai wanda ake aiki a same shi, shine tsafta. Toilet ɗinku, gadonku a gyare, wanki, waye waye, yana ƙara jazibiyan. Kin ga wata za ta zo ta zauna, ga ta ƙazama, haƙora, kina zaune kusa da ita ma wari. Ta saki jiki, kitso sai yayi wata, tana haka. Duk kyanta yake ce wallahi matan nan kyakkyawa. Ba shine aka yi labarin wata mata wata ƙazama, mijinta ya aure, wai ta ji wa gyara skin. Kin saka muke da wawanci. Sai ki zauna kwanan mijinki na abinci wallahi baki iya canzawa ba. Amma wai zai yi aure, wai sai ki je ki dinga caccanza kwanuka. Wai ki je ki gyara gashi na menene? Fi sabilillahi, anti Iklima, ga mun. Tuntuni baki ai ki gyara gidanki, ki tsara mutuncinki, ran da wata ta zo ya saba da shi. Ko yayi gigin amarci zai san ai na wancan ma kaza ne, zai koma kanki. Amma kin zauna a kazanta, a dotti, sai ya wani lokacin ma bashi zaki je ki ci. Sai an je sai ki je ki kitso zar, a gyara miki fata, abinda baki tuntuni ke kaɗai ba, sai da aka kawo wata an fara competition akan shi. An zo an raba, kin ga an zo an raba. Ana nan, ana nan, an gama rabo, an zo miji da ya zo ya ɗauka amaryan ne, ya ga kyan mata ya fito, ya kalle ta ya ce Allah ya isa, wallahi kin cuce ni. Ta cuce shi mana. Ya ce Allah ya isa, kin cuce ni. Haka ne. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune a majalisi, ya ga wata mata ta wuce, tashi yayi tafi gida wurin iyalinsa dan ya koya wa sahabbai. Amma yau idan mijinki ya fita ya zo ya sami kin saki nono mil 9, kafa duk fasau, kina inji kawo kin saka dan kwali haka, jiki duk wari, yana zuwa sai ya zo ganki, me zai ya dai ga baban ku ta ya a mantuwa na yi, sai ya koma. Yana ganin ki ba wani abin attraction a jikinki, babu, babu. Kullum ina faɗa, ni dai ko a gidana ni ba zan yi kwalliya wai sai namiji yana nan ba, ba zan yi ba. Ko ƴan uwanshi suka zo suka ganki, ko maƙotanki suka zo suka ganki, at least za ce kai matan nan kullum da kwalliya. Labari kuma zai koma. Kuma ko idan mijinki ya da miki unexpected, zai same ki lafiya lafiya kalau. Amma sai kin zo tukunna, sai ya tafiya, ki fara shara, ki fara gyara ɗaki, ki fara kaza. Kullum in ya zo ya zo same ki ba kanta. Haba mata, for how long? For how long? Wanka, wata in miji baya nan ba za ta yi wanka ba, sati ba za ta yi wanka ba. Wallahi mata na nan. Kanta kina zaune wata wallahi idan tana haila, na rantse miki da Allah, warin jikinta ba ki zama kusa da ita ba. Haka za a zauna. Gashin nan na hammata ya zama brown. Kin gani ni ko ina da matsala. Abin da yasa nake fara ko ni ina da matsala. Ɗaya daga cikin matsala ta shine ba idan yaro, ni bana wai yaro yayi kashi wai ya bani kyankyami, ni bana yi. Amma warin jikin mutum yanzu zan yi kamar zan mutu. Wallahi sai in ji numfashi kamar zai fita daga jikina. Ni ba na son warin jikin mutum. Amma ba shi da daɗi ai. Haba da Allah. To wai miji zai kwanta da ke a gado kenan. Ko ina wari. Haba da Allah. Muna gane tsafta is very important. Kuma in an ce tsafta, tsafta, wata ta iya tsaftar jiki bata iya na gida ba. Wata ta iya na gida bata iya na jiki ba. Haka ne ko? Wata in kika ganta a waje zaki ɗauka gidansu karkab Larabawa ne. Kofin sun suka baki ruwa wallahi ba za ki iya sha ba. Wallahi ba za ki sha ba. Wata in an ce shi yasa yanzu ana ƙarya a manne a wani gida ki haka ɗauke ki hoto, sai an zo maganan aure ya gagara don ƙarya ne.
Ko Fulani ne, wallahi rugan Fulani guda nawa muka je, ki je ki ga kore su suna da tsafta ai. Fulani na da tsafta ai. Fulani, ni kullum na faɗa, Fulani na da tsafta. Koran su su gyara. Za ta je tallan nono, za ta tsaya a bakin rafi, ta wanke kanta, ta wanke, ta ɗauko mirror, ta gyara fuskanta, ta kama ya. Eh, akwai wannan. Fulani kenan fa. Suna da gado ne mai kyau. Ki ga ɗakin su nan da ake, ki shiga ɗakin ki je ki ga jere, designer jere, ki rasa ne ko dangin India ne ma Fulani nan uku. Allah da gaske, kamar family India ne Fulani nan. Ko ki ga Allah sa baki zama na birni ba ke. Allah sa baki zama na birni ba, kar ki mana barazana. Wallahi. Eh, eh mana, eh mana. To Allah sa baki zama na birni ba. Eh, in dai Fulanin gaske ne, mun san da suke ko? Ki je ki same su ko ina tsatsaf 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 tsaf, an gyara koran su, tukwanen kasan su, ko ina su tsafta. Eh, ko mun su fa kwanukan su nan, wannan jeran kwanukan su lafiya lafiya, sai ki rasa nasu baya kura. Mu lokacin Samira sai ki ga datti. Ba ka ba ne? Su nasu baya datti, namu dotti. To ashe tsafta a jiki ne da gyarawa. A sai an ji an ɗauko ta wata ranki zo ki ci an ɗauko miki yar ƙauyen Bafulata ba gwara ɗauko mai tsafta ba. Akwai kwalliya, tsafta daban, kun san kwalliya daban ko? Eh, arrangement ɗin ɗakin ta, tana da gyara ɗaki, tana da gyara jiki. Komi ta san position ɗin shi. Komi ni yanzu na san rigar da zai mun kyau. Rigar da malama ta sa ko ba zan je kusa da shi ba. Ni don na san me zai mun kyau. Idan ya miki kyau, jikinki ne ya ɗauka. Ni za a miki wanda ba zai mun kyau ba. Ya kamata mu san wannan. Sannan gaye. Kwalliya daban, gaye daban, kun sani ko? Ai kun sani? Eh, kun sani. Yanda zan yi magana da ku a nan, idan mijina na nan, yanda zaki magana da shi daban, yanda zaki tafiya daban, za shine gaye. Haka ne? Yanda zaki moves in idonki, moves in jikinki, kominki a matsayinki na ya mace. Ko? Sannan shagwaba. Eh, shagwaba. 90% ɗin mata yanzu babu ai. Eh, shagwaba. Ba ga yanzu kina gani ba? Da mace an abu ya same ta karanta sun koyar da kai ta dinga kuka. To kukan me kike yi? Kukan me kike? Ana lallaban ki. Yanzu fa kar ka ɗauka zan maka kuka, wallahi ba zan yi ba. Wallahi ba zan yi ba. Eh, wallahi. Ka taba ni ka gani, wallahi ni ba wani kukan da zan maka. Kana taba ni ka ce min kulance maka cas. Taba ni ka gani. Kin zama namiji. Za a fara dambe. Ko ba ka ba ne? Ka taba ni ka ga ikon Allah. Wallahi baka isa ka taba ni ba. Me ba ka ake yi ba. To wannan kenan. Sannan na uku shine jazibiyatul mahabal. Shine ake samu a ana samun sa a mahabal din ya mace ne, wata na gabanta kenan ko wajen ƙofar mahaifanta. Idan mace tana da jazibiyatul mahabal, za ki ga komi tana iya, tana da dumi, tana da tsokewa, kuma tana da ni'ima. Wannan shine jazibiyatul mahabal ɗinta. Tana da dumi a jikinta, tana kuma da tsukewa, ba a buɗe take ba, sannan kuma tana da ni'ima. Ana ƙara jazibiya a abubuwa guda uku za a ƙara masa. Mun gane? Na farko, emotionally, ki san ke wace ce, kar ki mayar da kanki baya ko ta ina ne, don't. Yana lalata jazibiyan. Idan kika gani Juwairiya ne. Eh, idan kika gani abin da zan iya, na san ya min kyau, I'm proud of it. Mu dai kan mun rako mata duniya ne. Wallahi kwalliya sai su maman baby. In gaya miki ganta nan kaman kaza. Ni ai na ganta ma sai in ga to mu dai ga mu ga mu ne. Kin ga kin gama rena kanki. Kin gama rena kanki. Idan super print zaki sha gwaggwa shaɓu, abin da kike da shi da ke zuciyanki ya baki kewa kin sa kaya mai lafiya. Zuciyanki ya baki kin sa kaya mai lafiya. Idan gwanjo kika sa, be proud of the gwanjo. To wannan yana ƙara miki matsayi, ya ƙara miki daraja, ya ƙara. Amma idan kullum kina kallon na wasu, shi yake landing ɗinki a karuwanci, ya landing ɗinki a sata, ya landing ɗinki a roƙo, ya landing ɗinki a lalacewa, don baki yarda da kanki ba. So yadda da kanka yana taimakon ka wajen ƙarfafa jazibiya jikinka. Kin gane wannan? Sannan sai akwai a physically kuma, always try to know what fits you. Shine muka yi maganan jiki. Color ki, wani color yake miki kyau, sannan wani ɗan kulle ne zai karɓe ki, shape ɗin jikinki in an yi ɗinki wanne ne zai yi, haka haka dai. Sannan abinci kuma, ki san abinci kamar yadda na yi magana, misali kaman soya beans, su flaxseed ɗin nan, flaxseed, mun san flaxseed mai yauƙin nan ko? Kun san flaxseed? Ba ku sani ba? Kuma addu'a Allah ya bani, Baba Giri ba ku ban addu'a Allah ya bani ikon ka muku nuna muku shi gobe, next week live. Ku gan shi.
Ko sannan akwai fenugreek, shine hulba. Sannan akwai madaran kindirmo, madaran da na faɗa, da kuma vegetables, fruits and what have you, wannan na faɗa ko? Da Allah mu koya. Sannan ƴaƴanmu ko ɗan daidai daidai wani rana ɗan ko ɗan lemu a riƙa ba su suna sha. Muna gani za a kai su makaranta, sai a ce fruit day ne yau, a kawo apple, a kawo kaza, a kawo kaza, a zuwa ba wa yara. Ana kai musu ko? A kawo apple a babba su. Za a yi career day. Career day da ake wa yaran ana ba su confidence ne, ana ba su confidence. Mun gane wannan? Muna da yara ƙanana a nan? Akwai yara ƙanana kamar wayancan nake nema. Shekaran su nawa wayancan? Akwai wani jaraba da na yi ne a wani masallaci, ina so in yi ma yaran nan. Eh, wayancan guda biyu ƙananan nan. Eh, 7, 8. Eh, irin su nake nema, 6, 7, 8 su nake nema. Ba I'm not sure. Eh, irin wayannan. Irin wayannan in za a iya sama mun su a kawo, za mu yi wankan tsarki, amma wankan juma'a za musu. Za mu yi eh, za musu wankan juma'a. Eh. A ba yanzu za a musu ba, ai na nuna muku ne irin wanda za a kawo. So next week me date ne? Haba.
Yau 28, gobe 1.
Eh, to bara dai mu Allah sa dai zan zo sati mai zuwan nan. Eh, kai ina da wani lecture ne a wani masallaci. Na ga sun fara kira na ne. Mun gane wannan? Mun gane, alhamdulillah. Ko kun gane yanzu jazibiya ai? Wanda ya kama ehen kaman kuma ƴaƴan mu kanana irin wayannan din. Kin gane, kowane irin kaya ki sa mata. In dai kayan mata ne, sa mata gown, sa mata skirt, sa mata wando, amma za ta fita sai ki sa mata hijabinta. A ɗinka wa yara hijabi tun yanzu, amma dressing, kin ga yanzu malamai suna ta magana, mata, maza suna complain ba kya dressing, ba wallahi wata matan har ta mutu ba ta iya wani dressing din ba, saboda jikinta ba zai ɗauka ba. Kun gane, shi jiki ana ciyar da shi ne da sutura. Akwai jikin da duk suturan da kika sa zai karɓe ki. Akwai jikin da ba za ki iya sa, yanzu ma an ce wata su sa skirt din ma ba su, irin su ikiliman kika sa short nika ba su sa ba. Wa sani. Kun gane misali? Kun gane irin wannan? Ko miji yana so ba za ta iya ba. Saboda in ta sa za ta yi wani barka barka tete haka. Ba zai bala fa. So shi yasa ake so a koya wa yara. Sai ki sa in za ta fita ki koya mata, mace ba ta fita ka ta sa hijabin ta ta rufe. Amma duk all set of kaya, gown ki dinka mata na zani, ki dinka mata riga da skirt na zani, a dinka mata wandonta da riga, a mata bare bari style, a mata waye, a mata waye, jikinta ya ɗauki kaya. So idan ta girma za ki ga jikinta ya ɗauki kowane irin kaya. Amma dai yanzu duk yanda malamai suka yi magana ta magana, ki sa masa kaza, wallahi wata ta yi kaman kunkuru, bare yi ba. Ba zai, Allah ba wasa ba ne, ba zai yi. Ke kin sani, na sani. Ana magana ma sai ki kuma in kika saba sa kaya, yaran ki sun saba da shi. Sai ba za su miki wani irin kallo ba, yaran ki sun saba da shi. Kin gane? Amma ana zaune sai ki je, "Mama, yau wannan kuma, ah, to akwai matsala." Mama ba saba ba. Ba zai yiwu ba yi. Ba zai yiwu ba. So ana koya wa jiki ne. So inda muka yi kuskure mu gyara shi akan yaran mu. Akwai tambayoyi? To bismillah.